Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 21. Mutumina, anya ba ƙaunar Baby Ruma ce ya kama ka ba? Me yasa za ka yi wannan hasashen, doctor? Abubuwa da dama suna alamta ƙaunar ka gare ta, kamar su me da me kenan? Ka nemi ƙarin hutu dan ita. Ka jajirce sai da ka nesanta ta da yaronta don kada ya zama ƙalubale ga farin cikinta. Yanzu kana shirin sama mata biza don tafiya da ita UK. Shin waɗannan ba su isa hujjar cewa kana ƙaunarta ba? Yes, ka yi gaskiya, ina ƙaunar Baby Ruma, amma ba irin ta aure ba. Kawai ina son ganin ta amfani al'umma ne ta fannoni da dama. First, buri na akanta ta samu ilimin addini ta yadda za ka riƙa faɗakar da mutane da bakinta ko ta hanyar rubutawa. Second, ina fatar ganin ta zamo likitar a fannin ƙwaƙwalwa don taimakon masu taɓin hankali, saboda mahaifiyarta da ta taɓa zama cikin lalurar. Third, ta zamo mai ƙarfin arziki da iko, inda sunarta zai zaga duniya ta fannin taimakon marasa galihu, musamman waɗanda aka ciwa mutunci ta hanyar fyaɗe, ta ƙwato masa 'yancinsu. Da fatan ka gamsu da manufofina a kanta. Na gamsu, amma ta kake ganin za ta yi wannan ilimomin? Insha Allah shekaru 10 nan gaba za ta zama duk abin da lissafa maka. Tana karatun likita a Ingila. Idan an yi hutu na kai ta Madina ta yi na addini. A haka insha Allah mafarki na zai zamo zahira. Allahumma cika wannan burika. Amin. A gaskiya Hamid, in ka cire Momi da Daddy, kai ne na uku da kake shirin kawo haske a rayuwar Masa'u. Godiya nake, abokina. Ba komi, ka cancanci yabawa ne. Murmushi kawai Hamid yayi. Zuwa yaushe za ku wuce UK ɗin? Yanzu dai idan biza ya zo hannu, umara za mu so zuwa, daga can sai mu wuce. Dan Labiba ta matsa in dawo, kuma na tabbata na kuma samun wata ɗaya nan gaba za ta biyo ni ne. Labiba ho, kafin more da samun zuƙeƙiyar budurwa mai yi masan su. Kai abokina, ka ji ka da wani zance. Ai gaskiya ne, samun irin su ba ƙaramin morewa ba ne, domin wasu kam ciwon kai suke bawa masu son su da gaskiya. Haka dai kake gani, amma yanzu mata sai dai in baka da naira da gudu za su manne maka. Wallahi wasu ko me kake da shi baka ishe su kallo ba. Anya kuwa, kai dai bar zancen, amma mata masu aji na nan suna gara mazaje. To abokina, ko dai ana kan gara ka ne? Ai shi yasa na ce ma mu bar zancen. Masha Allah, Dr. Khalil. Yana kan jin barkono kenan. Hamid ya ambata cikin zolaya. Duka ya kawo macen da nasa ya gwabce suka tafa a tare da kwashewa da dariya. Ka bari fa mutumin, wallahi duk ranar da addu'a ta ya kama ta za ta yaba wa aya zaki. Ba dai ni ta hana barci ba? Tsawon dare ina aikin karanta wasiƙar zaki, to ita har kuka sai ta yi da hawaye bibbi ma kuwa. Please labai, banda bukar addu'a, ka sa diyar mutane ta soma biyo ka ofis. Kai ba irinsa ba, so nake ta ji abin da na ji a kanta, ya zamo da ta keɓe kanta, tunanina zai jira mata. Ta ji babu kalmar da take son ta ambata sai sunar da ta Khalil. Amma dai kai ma ka iya mugunta mutumin. Babu mugunta sai ramuwar gayya wacce aka ce ta fi zafi. Ni dai dan Allah ka ba a sannu, banda kauce hanya don neman cikar buri. Insha Allah ba zan taɓa aikata hakan ba, abokina. Alhamdulillah. Yanzu taso mu ka taya ni siyo ma bebin Daddy sutura marasa nauyi, dan na lura Momi ta saba mata da shiga Turawa. Ok, amma dan jira wata patient ɗina ta zo, dan na yi mata alƙawari zan jira ta. Babu damuwa to, in ka gama ka same ni a gurin Momi. Ok. Mutumin, wai na ka shige ne haka, ganin ka sai babban sa'a? Na samu aikin yi ne, na yi hannun riga da zaman kashe wando. Oh, ka ce har kora makaman yaƙi ka bari kenan. Insha Allah na yi bankwana da kayan maye. Sigari ce na kasa barin shanta, ita ma ɗin ina addara dainawa. Amma kai banza ne, duk ka bi ka koma tamkar wani sufi. Dalla jibi kafa da wasu manyan kaya sai ka ce zaka je ba da karatu. Wannan shigar ya fi min daɗi akan tafiya kusan tsirara. Kai ma ina yi maka addu'ar shiriwa, ka gane inda ke yi maka ciwo. Kai Muhammad, ya ishe ka fa, ko yanzu in farka maka ciki. Dama na san ba dan Allah ka zo nema na ba Adam, sai dan ganin bayana kamar yadda ka aiko min da sako akan batar bindigoginku. To ka sani ban fito ba sai da na sanya matakan tsaro gadina, da haka ruwanka ne ka farke nan ko ka bar ni da lafiya. Kai kan Mahmud da iskanci kake, daga wasa sai ta da jijiyar wuya. To ni zuwa ne ka dan bani wani abu na samu na batarwa, tunda kun yi mana wayo kai da Abid.
Kun yi ilimin nasara, mu kam sai wasan ɓuya da polis gudun kada su kawo mana samami. Kuɗi ya fito ya miƙa masa ya shabce yana zuba godiya. Da kallo Mahmud ya bisa har ya ɓace, sannan ya shiga motarsa ya tallafe kumatunsa. Allah ya saka miki da alkhairin momi da kika yi sanadin dawowa na hayyacina. Wataƙila da yanzu ni ma haka zan koma mutum mutum. Mahaukaci mahaukaci. Ya jima cikin mota yana tuno rayuwarsa na baya kafin ya bar gurin. Suna zaune a harabar asibitin Mahmud ya hango Abid. Likita, kaga yaron ƙawar Umma ko? Kowa ya kawo oho. Kallon Abid Hamid ya daidai shi ma hankalinsa ya zo kansu. Je ka tambaye sa mana, zaka tambaye ni da surutu? Gashi nan zai zo wurin mu ma, sai ka mai da wukar ɗan renin wayo kawai. Jiya kai Hamid ya ci gaba da chat ɗinsa inda yake rarrashin Labiba akan ya kusan dawowa. Assalamu alaikum. Amin wa alaikas salam. Suka amsa tare. Kai mutumin ina ka shige? A majalisa sai ciki ya kaske aiki, wallahi bana da lokacin zuwa zaman kashe wando. Masha Allah mutumin, ka ce ka zama babban alhaji. Insha Allah dan kana magana da manaja ne mai jiran gado. Dariya Hamid ya kyalkyale da shi, Abid na taya sa, sai hakan ya bawa Mahmud haushi. Ya zaba da zai bar wurin, Abid ya riƙe hannunsa. Sorry mutumina, kai ne ka ba mu dariya wallahi, wai mai jiran gado. Eh mana, dan daɗi ya tabbatar man ba da jimawa ba zai bar man ragamar komi ya koma wani fannin. A lallai, lalle kam dole ka ce mai jiran gado. A to, ashe ka gane yanzu sosai kam. Meet my brother Hamid, dan na san ba ku san juna ba. Mahmud ya ambata a cikin nuna Hamid ɗin. Gaskiya ban wayi juna ba. How are you, Miss Hamid? Fine, ya aiki? Alhamdulillah. Good. Ya waye bai da lafiya ne? Mental ce. To fa, mental kuma banda wacce ta rasu kun ƙara samu wata ce? Amin diyarta. Wani zabara Hamid ya har sai da suka ji tsoro ganin sun zuba masa idanu, sai ya wayance. Oh, na gane ta. Ka ce mun biyu ce, me ke damunta? Aiki aka yi mata aka ciro. Sai ya tsaya yana kallon Hamid wanda ya kamar baya wurin. Please tell me abin da ke damunta. Appendix aka cire mata yau 4 days. Haka ne ya samu kansa da kasa faɗar gaskiyar lamarin. Ayya, kuma je na duba ta. Ni ma Umma na roƙa na rako ganin likita kwana 2 gefen kanta yana damunta da ciwo. To Allah ya bata lafiya. Hamid ya furta tare da barin wurin. Hamid ya furta tare da barin wurin. Bayansa suka ba akan a hanya suka haɗu da Umar Abid. Ta fito ofis ɗin likita. Cikin girmamawa Mahmud ya gaishe ta, sannan Hamid shi ma ya gaishe ta. Ta dube sa cikin gama baki ta ce, Mahmud, waye wannan mai kama da Ahmad? Umma, ai shine Hamid. Ikon Allah, rabona da ganin sa tun suna firamare, lokacin Hajiya na zuwa da shi. Amma Umma, ni kan ban tuna shi ba. Abid ya furta yana kallon idanun Hamid. Ba za ka tuna ba kam, don ko Muhsin ban jin zai tuna, saboda duk zuwan da za su yi kuna makarantar hadda. Ai kam sai haka ɗin, don ni bana da mantuwa. Hamid na jin su bai ce kanzal ba, don wani zuba yana da muskilanci musamman ga wanda ba su saba ba. Kafin su karasa ɗakin da Ruma Sa'u ke kwance, Abid ya yi wa ummansa bayanin ciwon da ke damar Ruma Sa'u, kamar yadda Mahmud ya sanar masa cewa appendix aka cire mata. Allah sarki baiwar Allah, tana ganin ibtila'in rayuwa kala-kala. Allah ya bata ikon cinye jarabawa ya kuma sa kafara ce. Amin, suka amsa. Sun jima a ɗakin inda ƙawayen junar suka sarƙe da fira, amma har suka yi haramar tafiya, Ruma Sa'u bata tashi barci ba. Abid ya so ganin ko fuskarta ne, amma hakan bai samu ba. Dan Hamid ya ƙare gangar jikinta inda ya zauna gefen gadon. Ya kasance sai kafafunta kawai mutum ke iya hanguwa. Haka nan yake jin haushin Abid ɗin. Suna fita momi ta fallawa Hamid duka a baya. Ya zabi da ta maka masa rara. Me na zama a nan kana cin magani? Ban san wannan yaron. Ban san wancan yaron ya takura bebi Ruma da kallo ne. Abid kake nufi kenan? Eh shi. Allah sarki, yaro mai hankali da natsuwa. Tun a ganin farko ya ce yana son ta, to ba za mu bashi ita ba. Kai amini na, wai ko dai da walaki ne? Ni kan momi babu komai. Just ina burin da ta zama wani abu ne nan gaba. Kin ga noni da a bari wasu suna sun yi mata wasa a brain. Amini na kenan. Ina dai jin ka ne kawai. Momi, yau kin tuna da sunar wanda na yi zaton kin manta? Kai ne ka nemi sanya min ciwon kai ai, har na so manci matsayinka na amini na. Oyiwo momi, ki yi haƙuri to.
Wannan ya zama dole tunda ka kammala abin da ranka yake so ba. Please mommy, ki daina tuno baya. Kai ni wuce ka kai ni gida na huta, zuwa yamma ka dawo da ni. To amma mommy, mu jira Umma ta dawo daga rakiya. To mai hankali. Kai mommy, yanzu kin san jaman fa, kai ka jawo ai. To ban sake janyowa. Allah ya sanya. Amin. Umma, ni da Abba zai yarda kawai a tafi nema min aurenta, ko da ba a yi yanzu ba, zuwa sadda za ta ƙara girma sai a yan. Ka so ma tuntuɓar abban naka na zancen da zancen, dan ni ba da matsala, na amince, taimako za ka yi. Nan gaba ka zame mata rumfa mai tare zafin rana. Godiya nake umma na, sai ki taya ni da adda idan na yi wa Abba magana ya amince babu dogon bincike. To amma da kamar wuya Abba ya kasa tsananta bincike, musamman akan nasabar yarinyar. Wallahi umma, lamuran Abba na bani takaici. Ki duba yarda ya watsa maganar auren brother. A da za mu bisa da shi, tunda shi haka Allah ya yi sa, san bai gudun abin magana da zagin jama'ar gari. Shi ko isharar da Allah ya nuna ma baba bai gani ba. Allah da ya kyauta. Amin. Shi yasa da brother ya koma Gombe da zama yamman daidai. Allah ya sa ya samu mata a can, Baffa Bello ya daura masa aure ba tare da tuntuɓar Abba ba. Ai kam ka sake ya jiyo ka kuwa babu ruwana ne. Dariya kyalkyale da shi cikin dukan siyarin. Abban kwalinsa sai shi sam bai son ka raba shi, bai son ka raba shi dai. Nasa nashi ne, babu mai iko da shi. Wannan hali nasa da ya jefa ni cikin matsala, musamman ga danginsa wanda har yau sun kasa gane mugun aƙidarsa wanda ya yo gado. Umma, wannan matsalar su kuma ke dai ai Allah ya ga zuciyarki, kin iya bakin iyawarki tun kafin mu girma, don haka gare su su gane ko kada su gane din ma. Abid kenan, har yanzu yaro kake, baka san me ake kira da dangin miji ba. Umma, don Allah ki raba kanki da shirman su, kada ki janyo mana asara, domin in kika kamu da ciwo muke da jimami ba su ba. Allah da ya kara mana lafiya mai amfani. Amin ya Allah. Yau kwana Roma sa'u 6 ta sami lafiya sosai, ta kuma ƙara haske, amma cikar da ta yi zuwa yanzu ya saki domin dama na ciki ne. Yarintarta ya kuma bayyana, musamman in tana yi wa momi shagwaɓa. Hamid bai gajiya da kallonta, yayin da Mahmud ka rufe ta da faɗa wai ta zama sakarya, shi yasa ba ta son ya zo duba ta, dan baya fita ba tare da ya ɓata mata rai ba. Lokuta da dama tana jin sallamarsa za ta ƙirƙiri baccin ƙarya kafin ya tafi na gaskiya ɗauke ta. Hamid ne ya shigo ɗauke da babban leda, Mahmud biye da shi, shi ma riƙe da big leda. Kai samarin Aminatu, kuna ji da yar nan nata fa. Wannan irin hidima haka tamkar masu gasa, to godiya mai yawa. Allah ya nuna min auren ku na ganni goye da jiyo. Na ganni goye da diyoyinku. Amin umma. Mahmud ya amsa cikin dariya. Mara kunya, dama na san kai sai ka amsa. A da alkhairi ce fa kika yi mana umma. Ni da bani da shegen surutun nan taka mai kama da tsohuwar rediyo. Allah umma, ke da momi suna kuna yanka ta yadda kuka so. An yanka sai me za ka yi, mara kunya kawai. Babu kam illa haƙuri halin ma'aikin Allah, ya ambata cikin dariya. Eh lallai na shaida Mahmudu ya canza aina. Umma ki shiru kada wata bebi ta shigo. Na samu matsala. Allah ya shirya ka to, ta furta cikin dariya. Umma, ni fa ban taɓa siya wa yarinyar can komi da kuɗi na ba. Komi kika ga na zo da shi, daɗi ki ba da kuɗi in siyo. Amma kai kam an yi mara tunani gaskiya. Dan ban kawo abin amfani mental. Dan ban kawo abin amfani mental ta mora ba, shine na zama kuma mara tunanin. Dalla rufe min baki ka ba wa mutane wuri wanda ba a taɓa rabuwa da shi lafiya sai ya janyo an yi masa tijara. Umma, to an jima zan zo da shi in har yin hakan zai faranta miki. Ka faranta ma kanka dai. Umma ki ƙyale shi, neman magana yake yi da ni, shi ya sanya ya ɗauko magana na. Kafin Mahmud ya bashi amsa, Umma ta watso masa da kuwa. Aya, wuce mu je ka kai ni gida. Kai kuma Hamidu sai ka zauna da ita kafin momin ka ta zo. To Umma, sauka lafiya. Allah ya so. Amin ya Allah. Bayan fitarsu, Hamid ya ƙara so ya zauna saman kujerar roba. Ya tsara fuskar ido, ya kai hannu ya shafo forehead nata, inda su ma ya kwanta lub-lub. Bude ido ta tare da riƙe hannunsa, ta kafe shi da manyan idanunta masu yalwa haske. Ƙirjinsa ne ya harba, ya nemi zami hannunsa, ta kuma riƙewa still bata daina kallonsa ba. Me yake so bebin daɗi? Ya jefo mata tambayar cikin sarƙewar murya. Kai nake so Uncle Hamid. Idanu ya ware ta kiɗa kai cikin sakin murmushi.
Kana so na? Ta jefa masa tambayar tamkar za ta yi kuka. Don't cry, baby Roma. Ya furta a hankali. To ka ce kana so na, sai na baka labarin mafarkina da abin da nake ji cikin raina. Ina son ki, ya ambata cikin rumtse ido. To za mu yi aure? Anya Ruma Sa'u bata dawo tunaninta ba kuwa? Uncle, amsa min da Allah. Maganar ta ya dawo da shi zancen zuciyar da ya faɗa. To masu saurare, a nan za mu dakata.